Ni na gaji, ku ƙyale ni, na gaji. Haba Zazu, ni na gaji, ku ƙyale ni, ni na gaji. Irin wannan wahala da 'yan Karota ke ba mu, ina da tambaya, wai waye babba ɗan agundi? Ka takura mana da kai ba kai ba jin daɗi.
Yaya sunan malamin da takaitaccen labarinka?
To, farko dai sunana Hassan Ishaq, wanda aka fi sani da Mr. Zazu. Kuma na fara harkar waƙa ne tun 2019 lokacin da na gama final exam. An haife ni a Kano State, cikin ƙaramar hukumar jihar Nasarawa. Kuma ina zaune a nan cikin Nasarawa wajen area Giginyu.
Ya aka tsinci kanka a cikin harkar waƙa?
Gaskiya dai na tsinci kaina a harkar waƙa ta dalilin wasu da dama wayanda muke tare da su, sakamakon suna yin abun kuma ni ma yana burge ni. Duba da yanayin haka, daman tun a da ina da sha'awar yin waƙar. To kuma sai da na yi final exam, sannan sai na ɗauko, sai na ce ni ma to tunda na ga ina da talent a kai, to ni ma me zai hana ni ma in gwada in ga ni ma yanda suke yi, ni ma in ɗan gwada in ga ni ma insha Allahu ya abin zai tafi. To dai cikin Allah cikin ikonsa dai gashi nan dai yanzu muna ta abubuwa da dama kuma muna samun nasara sosai sosai gaskiya.
Wane salo kake amfani da shi a harkar waƙa?
Ni ina salon hip hop ne, salon afro pop kenan wanda aka fi to irin su kamar su irin salon su DJ AB, salon su Classic. So yawanci duk irin su dalilin da ya sa ma yawanci muka fara harkar waƙa kenan, saboda dalilin da ya sa saboda muna jin su, su Classic, su DJ AB, su ga su nan dai da sauransu da gaskiya.
A da kilbi suka ce min low battery, ina ba su ba suna saka mini katin, ina musu waƙa suna gaita na fatin, suka karɓi namba na suna son chatting, suna chat da ni, ni ko ina duba lasin rap din nake buɗe maka maka fasin, suna turo mini hoto ina buga posting, ana mini tambayoyi ina cewa waiting, suka ce in saki waƙa ta nace loading, ina sakinta wani ya bani EO din, aka miko mukulli nace miko shin, domin ina canza ma kiɗa siffofin, sun ce ina ba su rap suna jin daɗin, daga na zo gurin aiko suna jin nishaɗin. Oh my God, my phone shut down, oh baby come down, no money send down, so my baby come down, my battery no charge, so now I want charge, same what the people on my baby secret. Hey, hey, I'm away to America.
Ya aka ka samu suna Zazu?
Eh to gaskiya dai wancan shi ai ba mawaƙi ba ne ba, ba wai sunansa ba ne, sunansa Portable. Ni an samu harkar, an samu Mr. Zazu ne ta hanyar lokacin dai kafin mu fara waƙa dai gaskiya lokacin muna irin wankin adaidaita sahu, muna dai fafutuka dai haka dai. To shine ta nan ba ma Mr. Zazu ba ne ma, Zazu dole ne. Lokacin idan aka ba mu wanki sai mu ɗauki adaidaita sahu sai mu tafi kawai aje a ta Zazu, aje a ta Zazu. To dalilin da haka ne yasa har na samu ma Zazu. To sai daga baya sai na ɗan fara tasowa, aka ɗan fara sani na. To sai na canza wannan sai na koma Mr. Zazu kuma.
Wacce ce waƙarka ta farko?
Waƙa ta ta farko ita ce Baby na Haufa.
Ɗan rera masu kallo wani baiti daga cikin waƙar.
Baby na haufa, zauna mu ɗan tafa. Kina son fidda ƙafa, kike ta yi sai batun jaraba.
Baby na haufa, haufa, so namu dan tafa, namu dan tafa. Kina son fidda kafa, kike ta yi jamacin jaraba.
Kana da mai gida a harkar waƙar?
Gaskiya dai bani da mai gida, sai dai irin aboki dai wanda ya zo ake harkokin tare dai gaskiya. Bani da mai gida.
Wane ne gwaninka a cikin mawaƙan?
To gwani na dai ba kowa ba ne gaskiya sai DJ AB. Saboda yawanci na ma fi jin shi sosai akan sauran fiye da sauran mawaƙa. Su ma mawaƙan ina jin su, amma dai gaskiya na fi jin DJ AB.
Kalla abin da na kawo, na je na dawo. Kalla abin da na kawo.
Salon waƙoƙinka suna kama da na Fresh Emir. Shin kana koyi da shi ne ko kuma shi ne mai gidanka?
A gaskiya dai shi ma ina jin sa sosai. Ina jin sa don akwai wata waƙa ta ma da na yi, waƙar 'yan Karota episode episode da nake yi. Wasu ma da yawa ma sun zata shi ne ma. So amma me shi ma ina jin sa sosai gaskiya. Shi ne ce to bari in ɗan gwada yin salon nasa muga a wannan waƙar ta Karota. Sai na ɗan gwada yin salon. Kuma yawanci da dama mutane sai su rinƙa cewa ai wannan kamar akwai mai bakin magana. Sai in ce musu ai ba shi ba ne ba, ni ne. Saboda haka sai da na bidiyon Karotan ma, sannan mutane ma wasu ma suka san ai ni ne ma, ba ma Fresh Emir ba ne ba. Ni na gaji ku ƙyale ni, na gaji. Haba Zazu, ni na gaji ku ƙyale ni, ni na gaji.
Wannan wahala da yan karo take ba mu, sun kama mu ba daga kafa ai sai sun kai mu.
Irin wannan wahala da 'yan Karota ke ba mu.
Ina da tambaya, wai waye babba dan agundi? Ka takura mana da ka yau ba kai ba jin daɗi. Kawai ka sa mutanen ka sun addabi al'umma, sai mun sa an sauke ka zance a mu ku ce sun ma. Ku yan Karota ai kun san ba haka yake ba. Ba ku koyi da yan sanda ba ku gaya suke ba, da sun kama ka sai su rantse ayya sai sun kai ka, suna zuwa ƙarya za su faɗa ba a laifinka, kuma ba kowa za a kama ba sai talaka.
Wannan ne shine na episode 1 kuma mun sake su sosai. Alhamdulillah, kuma mutane sun raja akan abun, sun je mun je mun samu abin da muke so gaskiya akan waƙar Karotar nan.
Za ka ga babban abin haushin mu sai a danja, da gafa ya zo har gaban ka sai ka ce fa ninja, kana ganin sa daman bai ya kama da ta ganja.
Ta dalilin haka ma waƙar Karotar nan na yi suna sosai gaskiya, saboda lokacin Karota sun matsa mutane sun waye, kuma na ga ba mawaƙin da ya fito irin yayi waƙa akan Karotar nan dai kaza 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 kaza. To shine nace to ni bari in ɗan gwada basira ta muga, shine ni ma na gwada basira ta kuma na yi, kuma gashi abun ya karɓu gaskiya sosai. Abin da za mu ce Allah subhanahu wataala dai mu ƙara gode mai.
Wane irin nasarori ka samu a cikin harkar waƙa?
To gaskiya dai alhamdulillah na samu nasarori sosai game da masoya, saboda in ba zan manta ba har ta kai ta kawo ga akwai wani show ma da aka invite ɗina a Arewa Exclusive Award, har aka bani award. To show ɗin nan wannan ranar gaskiya ban taɓa manta da ita ba sosai. Ina ba abin da zan ce musu yana yi ƙara gode musu sosai gaskiya, suna ba mu goyon baya 100%. Eh, a waƙata tana dawo ne, a waƙata tana dawo na samu award a Arewa Exclusive Award nan Hazen kenan, inda aka invite ɗina wani show shine aka da na gama performing aka bani award.
Eh mana, sun ce ta kare ƙarya ne ga na dawo. Fas mu haɗu mu gaya musu na dawo. Yan adawa kai Zazu ya dawo.
Na dawo, na dawo, sun ce ta ƙare ƙarya ne ga na dawo, fans mu haɗu mu gaya musu na dawo, ɗan adawa kai Zazu ya dawo.
Na dawo, na dawo. Sun ce ta kare ƙarya ne ga na dawo. Fas mu haɗu mu gaya musu na dawo. Yan adawa kai Zazu ya dawo. Na fi ƙarfin ku, ku turo DJ AB Maganito da cinye bi na sa su kuka na musu fito. Idan kuna san haka kar ta faru to ku zo to. Idan kuna san haka kar ta faru to ku zo to. Na ji waye so kuke in sauka daga beat. Ku mini ihu ku ce wa ai na repeat. Let's go. Burin ku ba wai kawai in faɗo daga lip. Ka ji bakin ciki wai dan ba sa kashe beat. Na dawo, na dawo, sun ce ta kare ƙarya ne ga na dawo. Fas mu haɗu mu gaya musu na dawo. Yan adawa kai Zazu ya dawo. Na dawo, na dawo, na dawo. Sun ce ta kare ƙarya ne ga na dawo. Fas mu haɗu mu gaya musu na dawo. Yan adawa kai Zazu ya dawo. Sun ga na tafi America sun rikice, sun ga hoto na da Obama sun gigice. Dama ne masu suke yi to ga abun faɗe. To ku yan hasada sai da ku ce ku ce. Tun ina sakandare nake rubuta waƙa, gashi yanzu na yi candidate. Ba tsaya da komai nawa ba ai kusan no delay. Suka ganna a arewa na ce musu I play. Ka saki tambura ka ba su kiɗa dole za su ji ka, za su ce Zazu celebrity. Za mu bi ka, za mu kashe yan bakin ciki fa duk muna bayan ka. Za mu kashe yan bakin ciki fa duk muna bayan ka. Sun ga ko da yaushe ina yawan sadaka. Ina sadakan flows ne a can daka. Yaro zo karɓa kaka shiga halaka.
Wane ƙalubale kake fuskanta a cikin harkar waƙa?
Yaro zo karɓa kaka shiga halaka.
To gaskiya dai alhamdulillah dai ƙalubale wanda muka fuskanta gaskiya dai ba mu fuskance su da yawa ba dai.
Mu hip hop muna sa a waƙa su feeling. Ku gaya wa yan adawa go chilling. Babu tunatar zoma da zan yi killing.
Ƙalubalen da muka fuskanta a lokacin da wancan gami da lokacin da muka daina waƙa ne, lokacin muna cikin waƙa ne kawai daga kaka gaba ɗaya ba wani irin tanadi ba wani waye, sai dai kawai mutane an saki waƙa, eh an saki, an saki kaza. To haka lokacin da muka shiru shine mutane suke cewa wasu su ce waƙa, wasu su ce ba idea, wasu su ce ba kuɗi, wasu su ce ba waye. To dai alhamdulillah dai ga nan dai, ga nan dai abubuwa dai suna ta muna ta samu. To gaskiya dai wannan shine ƙalubale da na samu a harkar waƙa. Wasu su ce ba idea, wasu su ce kuɗi ya ƙare. Mutane dai da dama dai da abin da za su ce. Kin san haters ɗin nan suna da aka ce yau ka fara harkar waƙa dama irin ƙalubalen nan sai ka jure. To ni dai gaskiya dai wannan shine ƙalubale da na fara samu a game da harkar waƙa.
Menene fatanka a nan gaba?
So gaskiya fata na a harkar waƙa gaskiya so nake in Allah ya taimake ni nima in zama wani, in zama wani domin waɗanda suke ƙarƙashi, wanda suke tasowa su ma, wanda suke tasowa su ma insha Allahu su ma su samu su achieving abin da suke nema, kuma mu ma mu taimaka musu a harkar waƙa sosai.
Wane shawara zaka ba matasa ko mawaƙa masu tasowa?
To gaskiya dai shawarar da zan ba mawaƙa, yawanci abin da ke damun mu, za mu zage za mu na waƙa amma bidiyo sai ya gagara. Kuma su abin da na fuskanta da masoya suna son a ce yau su ji su gani, ma'ana kai waƙa kai bidiyo kenan. To amma me su gaba ɗaya sai dai za su je su yi waƙa amma ba za su yi bidiyo ba. To kuma a haka wai a ce wai suna ake buƙata. Ai suna ba zai taɓa zuwa ba in dai ba wai ta ake sunan ba zai zo ba, amma me in kana irin wannan dole za ka samu magoya sosai wanda kai ba ma ka taɓa tunani ba ta harkar bidiyo. Saboda mu masha Allah gaskiya ta harkar bidiyo muna samun abubuwan da muke so sosai. Amma da ba ma bidiyon dai kawai dai gasu nan dai gasu nan dai, amma yawanci bidiyo yana ƙara mutum sani a san shi sosai gaskiya sosai a san shi. Saboda haka ba abin da zan ce mawaƙa sai dai in ce musu gaskiya a daure a rinƙa bidiyo, saboda bidiyo yana fito da mutane abin da ba taɓa tsammani ba gaskiya. Wannan shine.